In dai gida ba gidan shi ba ne, kai ya shiga kai tsaye har sai ya nemi uzuni ga waɗanda suke masu gidan, kuma ya nemi ce ya musu sallama. Amma sai malamai suka ce yanzu idan aka ce mutum gidan shi ne, shi ma idan ya zo sai ya yi haka nan. An samu asar Zainab matar Abdullahi ibn Mas'ud ta ce Abdullahi ibn Mas'ud idan ya zo shi zai shiga gida, da ya zo ƙofar gida sai ya yi gyaran murya ko ya yi wani kaki ya tofas, ba wai majina ce zai tofas ba, sau yake ya sanar da 'yan gidan gashi ya zo, ba dan komai ba saboda akila akwai wani abin da in ya shigo ya gani ran shi zai ɓaci. Su kuma da sun ji ya gyara murya sai su yi ƙoƙari su yi dabara su tattara wannan abin. Yana da kyau mace ta san akwai abin da mijinta in ya shigo cikin gida baya so ya gani. A lokacin da ta san da wannan, ta yi ƙoƙarin kau da wannan abin kafin ya shigo. Akwai abin da in ya shigo cikin gida yana so ya tada ta tana yi, ba muna huci ba ne ba, sai ta yi ƙoƙari da ta ji zai zo ta fara wannan abin. Akwai wani wanda so yake kawai ya zo tara ana karatun Alkur'ani a gidan. Kaga ashe da kin ji lokacin zawar shi yayi, sai ki dakatar da duk abin da yake, ki zo ki kama karatun Alkur'ani. Akwai wani wanda ma ya hi so zo tara ki kina sallah, sai ki da lokacin idan yayi sai ki zo ki kama yin sallah. Ga ki za ki yi sallah ki samu lada, kuma idan ya zo kin faranta mishi ne zai ji daɗi. Sai ki ga ma idan ya tashi zawa gobe, irin abin da zai zo miki da shi ba irin abin da ya shigo da shi jiya ba ne ba, saboda yana tana a cikin halin da yake so ya same ki da shi. Amma sau da daga cikin mata suke rasa wannan ladabin, ba ruwanta kawai. A can gudun an zub da wani abinci a buɗe, shi kuwa kafin ya samu abincin nan ya sha wuya. Shi yasa duk wani farin rai da farin cikinsa yana shigowa cikin gidan sai ya ga wani abinci can a buɗe, wani can an zubda, wani kaza, shi kenan sai ga lokacin hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci, yana ta tunanin cewa ka wannan yana ga bata san ciwon kanta ba, wannan ba ta da adano, wannan ba ta da kaza. Kaga a lokacin sai ki kina ce mai sanda zuwa, yana amsa a ƙarƙashin ƙasa yana.